Malam Shekarau, mai girma shugaban jam'iyyar jihar APC a jihar Kano, manya-manyan jami'an jam'iyya da ɗan uwana, jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana Janar Idris Bello Dambazau. Kuma an sani ɗan asalin Kwankwasiya ne. Mun ba da gudunmawa wajen gina ta, mun ba da gudunmawa wajen yaɗa manufofinta. To amma a cikin 'yan kwanakin nan, ɗan watanni, tafiyar Kwankwasiya ta gurɓace. Kuma abin da ya sa haka shine kyawawan manufofinta wanda shi mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje lokacin yana cikin wannan tafiya. Suka haɗa waɗannan kyawawan manufofi wanda muka aiwatar lokacin muna gwamnati a 2011 zuwa 2015. Sai aka tattara waɗannan manufofi aka watsar, sannan sai aka ƙirƙiro manufa guda ɗaya. Wannan manufa ita ce buƙatar shi jagoran tafiyar Kwankwasiya, Rabiu Kwankwaso, watan buƙatarsa ta ya zama shugaban wannan ƙasa Najeriya. To wannan buƙata ba ta yi ba, kuma aka shiga hauragiya, tafiya ta lalace. Shi ya sa sai na yi nazari, na ce wannan duhu da ake shiga, ni a matsayina na dattijo, bari in san inda gari ya waye mun. Saboda haka sai na dawo wajen ɗan uwana dattijo, Dr. Abdullahi Ganduje, Khadimul Islam, gwamnan jihar Kano, kuma ya karɓe ni hannu biyu. Saboda haka a gaban mai girma gwamna, a gaban dukkan manyan nan, kuma a gaban ku duka, a yau na cire jar hula. Na dawo jam'iyyar APC, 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 Kano, Kano, Najeriya fa, Najeriya fa, Najeriya fa. To Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara, na gode. Jama'a, salamu alaikum.
Ana su sa masa ɗan wani abu. Sai an sa sosai.